اللهم صل عليه يا نسيم صلوا عليه وزيدوا. اللهم صل عليه يا نسيم صلوا عليه وزيدوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun haɗu yau a karatun da muka saba gabatarwa mai taken Taskar Sufanci, wanda a cikin waɗannan karatu muke bayyana ma 'yan uwa menene tasawuf, kuma menene manhaji na tasawuf, kuma menene makarantar tasawuf. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ya zamo dole duk wanda bai san abu ba to ya tambayi ma'abota wannan ɓangare ɗin domin ya sani. Mulakhasi na abubuwan da muke gabatarwa, ko in ce abubuwan da muka yi a baya, shine sufanci shine gyara tafiya da gyara zuciya da yaƙan nafsu akan munanan ayyuka da gina nafsu akan kyawawan ayyuka na nagarta da kuma misalta umarnin Allah da hannuwa da hannun Allah da tabbatuwa akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin karatuttukan da muka yi a baya, daga cikin ta'arifin da muka ɗauka na tasawuf, a cikin ta'arifin Maulana Shehu Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu, mun karanta cewa tasawuf abu guda huɗu ne: at-taubatu, as-safa'u, al-wilayatu, al-fana. To idan muka ɗauki cewa at-taubatu shine awwalul khutwa lis-sayri ila Allah, ma'ana mataki na farko domin tafiya gurin Allah ta'ala, to za mu gina karatunmu akan wannan ta'arifi ɗin. Za mu dawo zuwa ga at-tauba, mu ga menene tuba, yaya za a yi mu tuba, kuma yaya za a yi mu tafi zuwa ga Allah ta'ala. Allah yana son mu, sabila da inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son mutane masu tuba, kuma Allah yana son mutane masu tsarkaka daga zunubansu. To idan muka ɗauka za mu ga kafin mu ɗauki at-tauba, mu fara bayani akan at-tauba, za mu ga kafin mutum ya zo ga tuba sai ya samu al-yaqaza. Abin da ake nufi da al-yaqaza shine faɗaka. Mutum ya farfado daga mafarkin da yake ciki akan duniya, sabila da duniya mafarki ne. Shi rayuwar duniya kamar mutum yana kwance ne yana ta mafarki mafarke, idan ya farfado to ya mutu kenan, sai ya ga ya farfado. To yaya za a yi mutum ya samu al-yaqazatu daga naumul gafla? Mutum hakika kamar yadda muka sani, mutum yana cikin sasari na wasu abubuwan da a rayuwar duniya su suka rufe masa ido gaba ɗaya gabarin ganin alhaƙa'iq. Shine wannan rayuwa da yake yi, da jin daɗin da yake so ya ba ma rayuwan, da kuma duniyan da ke ganin ta kaman ba za ta ƙare mishi ba. To wannan ya ƙaza, Allah ya umarci, ya kira mutane dangane da su farfado daga ruɗi irin na duniya. Allah yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani: wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynak. Allah yana ce ka ba da haƙuri maranka tare da wanda suke zikiri safe da yamma. Kar ka karkata zuwa ga wanda suke jin daɗin duniya, wanda aka ba su duniya, sannan zuciyanka ya rafkana, al'amarinka ya zamanto ramuko gaba ɗaya. A wani ayan Allah Ubangiji yana cewa: ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wahum an akhiratihum ghafilun.
Sun san zahirin rayuwar duniya, amma dangane da lahira sun rafkana. Idan su baya ganin ajaib na imani da Ubangiji, kunnensu baya jin ayoyi wadda da su ratsa zukatansu su samu yaƙini na haɗuwa da Ubangiji. Dalilin haka ya sa su mance da duniya. Sannan shine dai misalin abin da Allah Ubangiji yake faɗa mana, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Allah ya sufanta kafirai, kunnensu ya toshe, idansu ya rufe da sauransu. To haka cikin musulmai ma akwai wanda kunnensu ya toshe, idansu ya rufe, ya makance, kawai duniya suke kallo. Su kuma kawai sun ɗauki alakansu da Ubangiji su kawai shine su yi sallah. In sun yi sallah su gama rayuwarsu a duniya, su mutu su je su shiga aljanna. To ai idan dai iyakanka da manufanka shine ka rayu a duniya ka ji daɗi, ka mutu ka je ka shiga aljanna, to ai muradinka ba Allah ba ne. Yaya za a yi muradinka ya zama Allah? Ka samu al-yaqaza, ka gane cewa wannan duniyan fararriya ce, ita ma lahiran farar da ita aka yi. To yaya za a yi ka harrara daga fararru ka tafi zuwa ga mahaliccin fararru, Allah Ubangiji kenan. To Allah ya sufanta kafirai da ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum an akhirati hum ghafilun. Sun san zahirin rayuwar duniya, amma dangane da lahira rafkanannu ne. Mai Alusi yana faɗi cikin daliyarsa da ya yi ma Ibn Nasir, yana cewa haridan iza ma sima khasfan jahuhu wa iza yusamu ilahuhu lam yahrudi. Da ka ga mutum idan an taɓa alfarmansa ko an zungure shi zai ɗaga jijiyan wuya da murya, amma idan abin da ya shafi Ubangiji ne da ka gan shi ya noke kuma ya yi shiru abinsa. Ma'ana kullum mutum damuwarsa da aulawiyat ɗinsa duka kansa ne, yaya zai yi ya bauta ma kansa. To ya za ka yi ka samu ya kaza dangane da cewa wannan kan naka bautanta kake yi kullum, da daddare ka kwana kana bacci awa 8 kana bacci, da rana ka tashi ka ci abinci, ka wuni kana kasuwa kana neman kuɗi. To yaushe ka bauta ma Allah? Ai duka bautan kanka kake yi kenan. Daga ka ji yadda ita daɗi sai ka nema mata abin da za ta ci, sai ka barta ta kwanta ta huta ta yi bacci. To ya za ka samu al-yaqaza? Na'am. Sannan Allah Ubangiji, ayoyin da Allah yake bayani akan al-intibah, al-yaqazatu min nawmil ghafala, suna da yawa cikin Alqur'ani. Allah yana cewa wa ma hadhihi al-hayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ibun wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Rayuwar duniya wargi ne da wasa, lahira ita ce gidan rayuwa. Law kanu ya'lamun, da a ce su waɗanda suka gafala sun sani. Allah Ubangiji har yanzu kaga wannan Allah yana masala maka duniya da ƙazantan duniya. To ya za a yi ka bar duniya, kana cikin duniya ka fuskanci Ubangijin? Allah yana ce ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil lazi nazzala ala rasulihi. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, kuma ku yi imani da littafin da Allah ya saukarwa manzon Allah. To idan muka lura, naumul gafla, yadda za ka tashi daga ita, kana tashi daga naumul gafla Allah ne ya tashi ka. Idan ka ga ka tashi daga naumul gafla ka fiskanci Ubangiji, to Allah Ubangiji yana son ka ne. Kana tashi shikenan sai ka fiskanci at-taubatu, tuba. Ka tuba daga zunubanka gaba ɗaya, ka fiskanci Allah, kai nadama akan abubuwan da ka aikata da abubuwan da ka rasa su na lokutanka a rayuwar duniya. To idan muka ce tashi daga baccin gafala shi ke yi ma mutum ɗamara domin ya yi shiri zuwa ga fuskantar at-tauba, tuba zuwa ga Allah. To menene at-tauba? Menene tuba? Dan da mu ji tuba tuba kullum muna jin sa a Alƙur'ani, muna jin sa a hadisi, muna jin sa a maganganun malamai. To menene at-tauba? A Larabci idan aka ce at-tauba, tuba, shine ar-ruju'u amma kana mazmuman fi shar'i. Ka bar abin da ka san kana aikatawa wanda shari'a ya zargi wannan abin. Ila ma huwa mahmudun fi shar'i. Ka dawo zuwa ga abin da shari'a yake son wannan abu. Ka bar barna ka dawo cikin As-salah, ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fis silmi kaffa. Ka shigo cikin gyara, ka shigo cikin kiran da Allah Ubangiji yake yi, daga barin cin haram zuwa cin halal, daga barin cin dukiyan maraya zuwa cin dukiyan da babu shubuha a ciki, daga barin cin dukiya ta hanyar albatil, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu bihi ila hukami. Ka dawo zuwa ga wato duk abin da Allah ya hana ka, ka bar shi, ka dawo zuwa ga abin da Allah Ubangiji yake so. Wannan shine at-tauba, shine arruju. Shi yasa a larabci ma idan ka duba koda a lugha zaka ga ma'anan at-tauba shine arruju, arruju, dawowa, dawowa zuwa ga Allah. Annabi Musa lokacin da ya ce rabbi arini anzur ilaik, Allah ka nuna min zatinka, Allah ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba, walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taran, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa falamma afaqa qala tubutu. Tubutu, ma'anan tubtu shine na dawo gare ka. Shi yasa wasu malamai daga cikin arufai da yawa wadda suke fassara wato ganin Ubangiji a duniya sun tafi akan cewa ai ana ganin Ubangiji. Musa da ya ce tubtu ilaika yayi fana'i ne, sai ya ce tubtu ilaika, na dawo zuwa gare ka, wanda waɗannan yana daga cikin abubuwan da ya shafi mustalahatu na sufaye, ko wadda musulunci ma ya tabbatar da wannan, duk da cewa an yi saɓani akan waɗannan ɓangarorin, amma insha Allahu za mu zo kai da yaddan Allahu subhanahu wa ta'ala. To at-tauba shine arruju, dawowa daga mummunan aiki zuwa kyakkyawan aiki. To idan muka ɗauki wannan at-taubatu fi shari'a shine arruju'u min al-a'mali al-mazmumati ila al-a'mali al-mahmuda, dawowa daga ayyuka abin zargi zuwa ayyuka abin so, bilisani shari'a, a ɓangaren shari'a kenan. To a ɓangaren ɗariƙa, a wato a gurin muridi ɗan ɗariƙa sufi, menene at-tauba a gurinsa? Domin shi sufi baya cikin amawa wanda tubansu irin na kowa da kowa ne, yana cikin khawasu ne. To menene tuba a gurin a ɗariƙa? Tuba a ɗariƙa shine arruju an kulli fi'lin qabihin ila kulli fi'lin malihin, dawowa daga dukkan ɗabi'a mummuna zuwa ɗabi'a kyakkyawa, yana kama da na shari'a. Ko kuma arruju'u an kulli wasafin daniyin ila tahaqquqi bi kulli wasfin saniyin. Arruju'u an kulli wasfin daniyin, dawa daga dukkan ɗabi'a na ƙasƙanci, ila tahaqquqi, zuwa haƙiƙantuwa, bi kulli wasfin saniyin, da ɗabi'a mai kyau mai ƙawa. Wannan shine ta'arifin at-tauba a gurin wato a gurin malaman ɗariƙa. Duk da cewa mun riga mun faɗi waɗannan kashe-kashen, ba abu ne wadda damu dawo tunda muna ɗaura karatunmu ne akan abin da muka yi shi a baya. Amma at-taubatu bi lisanil haqiqa, a gurin muhaƙƙiƙi, idan an ce at-tauba me yake nufi? Yana nufin an tara taqsiraka fi taubatik, kullum kana ganin gajiyawanka a cikin tubanka, kana ganin kullum kai mai laifi ne a gun Allah, kullum kai mai laifi ne a gun Allah. Ko ka yi abu sai ka zargi kanka akan aikata wannan abu, a gurin muhaqqiqi kenan. Koko arruju'u an shuhudil khalqi ila istigraqi fi shuhudil haqqi, dawowa daga ganin halittu, baka ganin halittu kai, ka dawo ne ka zama mustaghraq, ka dulmiya a cikin shuhudul haqqi, ganin abin da Ubangiji ya yarda da shi a zahiri da baɗini, baka ganin komai sai abin da Ubangiji ya yarda da shi, kuma sai Ubangiji. Wanda wannan shine, wannan fana'i ne, wannan fana'i ne. To tuba yakan iya ɗaukan haka a gurin malaman haƙiƙa, ko in ce almuhaqqiqun. To idan muka duba a da yawa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kafin mu zo kan hadisai, a ayoyin Alƙur'ani da mu ji Allah yana faɗa mana inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, Allah yana son masu tsarkaka daga laifukansu.
A wani wajen Allah yana cewa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayanku, la'allakum tuflihun, ko za ku rabauta. To wannan tuba shine arruju'u ilallahi wal luju'u ilayhi, dawowa zuwa ga Allah da kuma fakewa zuwa ga abin da Allah ya yarda da shi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani cikin maganganunsa da yawa. A wani wajen yana ce atta'ibu min zambi kamar la zamba lahu, wanda ya yi laifi ya tuba kaman bai taɓa yin laifi ba ne. In dai za ka yi laifi ka tuba to kaman baka da laifi ne. Idan ka yi laifi ka tuba. Shi yasa suka ce tuban kashi uku ne. Akwai atta'ibu, akwai attawwabu. Atta'ibu shine wadda idan ya yi laifi zai tuba. Attawwabu kuma shine wadda ko da yaushe tubansa ma ya shige kidanyi, ko da yaushe yawan tuba yake yi har ya samu safa. Idan muka koma zuwa ga ta'arifin Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani, dama daga at-taubatu sai as-safa. To yawan tuban ya sa har ya samu as-safa, ya shiga cikin innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To shi at-ta'ibu shine wanda in yayi laifi zai tuba. Allah na tuba ka yafin, astaghfirullah, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi. Akwai ruwayoyi da yawa, kamar ruwayan Abu Dawud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Ubangiji zai ce bawa na wani ya yi laifi sai ya tuba, mala'ikuna ku shaida na yafe masa. Sai Allah ya sake cewa mala'iku, ya ku mala'iku na bawa na wani ya sake laifi, he ya san baya da Ubangijin da zai masa gafara sai ni, ya zo ya sake tuba, mala'iku na ku shaida na gafarta masa. Sai Allah ya kuma cewa ya ku mala'iku na bawan nan ya sake aikata laifin, ya tabbatar yana da Ubangiji mai gafarar laifi, ni kenan, ya tuba ku shaida na gafarta masa. Ya ku mala'iku na ku shaida wannan bawan duk abin da ya aikata na yafe masa, na gafarta masa. Wannan shine irin gafaran da Ubangiji yake yi ma wanda ya tuba. Sannan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk wanda ya karanta astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi, za a gafarta masa zunubansa ko sun kai cikin duniya, za a gafarta masa zunubansa. Wannan shine irin tuban Allah, yadda Allah ke karɓan tuban bawansa, ke karɓan. A cikin wani hadisin Allah yana cewa ya kai dan adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da za ka zo min da laifuka wadda sun kai adadin turbayan ƙasa kuma ka nemi gafara na, la'ataituka bi qurabiha maghfiratan, zan zo maka da gafara kwatankwacin laifinka. Da a ce da ka zo min da law balagat zunubuka annana sama, da laifukanka sun kai sun tudun su ya je ya tadda sama, sannan ka nemi gafara na, zan ruguje laifukan na gafarta maka. To ashe ba wani laifin da za ka yi a ce Allah Ubangiji ba zai tuba, ba zai karɓi tubanka ba. Amma sai dai da akwai tuba irin na ami da tuba na khasi da tuba irin na khawasul khawas, wanda shine muka yi bayanin sa a tuba a ɓangaren shari'a, tuba a ɓangaren ɗariƙa da kuma tuba a ɓangaren haƙiƙa. Manzon Allah da kansa yana cewa ya ayyuhan nasu tubu ila rabbikum wa inni la astaghfiru rabbi fil yawmi mi'ata marra. Ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah, ni kaina annabi wanda bana laifi, wanda Allah ya yafe min. Afallahu anka liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya yafe min, amma wa inni la astaghfiru rabbi fil yawmi mi'ata marra. Ina neman gafaran Allah a rana sau 100. Kuma sayyidina Rasulullahi istighfarinsa ɗaya ya fi ibadan kaunu gaba ɗaya. Ya ce astaghfirullah, to ya fi ibadan kaunu gaba ɗaya, sabila da girman zuciyansa da ikhlasi irin na zuciyansa. Kuma dama sirrin karɓuwan ake a gurin Ubangiji shine al-ikhlas, ikhlasi.
To ashe ga Sayyidina Rasulullahi yana tuba. Shi yasa aka ce Sayyidatina Aisha alaiha salam ta ga irin yadda manzon Allah yake tsawaita ibadu da daddare har kafafuwansa suna kumbura. Ta ce, ya Rasulullah, kai da Allah ya gafarta maka, ka kwanta ka yi bacci, ka hutar da kanka ya Rasulullah, Allah ya riga ya gafarta maka. Manzon Allah ya yi murmushi ya ce, afala akunu abdan shakuran, idan Allah ya gafarta mun ba dan zamo bawa mai godiya ba? Ai sai na gode ma Allah tunda ya ce ya gafarta mun. Shine al-Imam al-Busairi yake cewa zalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami wa shadda min sagabin ahsha'ahu wa tawa tahta al-hijarati kashhan mutrafa al-adami. To wannan tuban yaya za a yi mu tuba daga laifukanmu? Tunda kuma mun fahimci cewa wannan tuban shine farkon matakin tafiya gurin Allah ta'ala, mutum ya tuba daga laifukansa, tunda har Allah Ubangiji yana zargin wanda bai tuba ba cikin suratul Hujurat. Allah yana cewa wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, wanda bai tuba ba yana cikin wanda ya zalunci kansa. To yaya za a yi mu tuba? Yaya za a yi mu tuba? Yadda za a yi mu tuba, malamai sun faɗa mana shuruɗut tauba, wanda kuma sun lakhaso mana shuruɗut tauba ɗin nan ne daga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yana nan cikin sunan Ibn Majah. Manzon Allah yana cewa innal mu'mina iza aznaba kanat nuktatan sauda fi qalbihi. Mumini idan yayi laifi, wannan laifin ta zamo baƙin ɗigo a zuciyarsa hatta ya tuba, har sai ya tuba. To yaya tuban zai zamo? Menene sharaɗin tuban? A nan kusa-kusa cikin Muktasarul Akhdari mun ji bayanin da ya mana wa shuruɗut tauba: annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbi. Sharaɗoɗin tuba farko abin da ya kawo ya ce annadamu ala ma fata, yin nadama akan abin da ya wuce. Yin nadama akan abin da ya shige shi sharaɗi ne lazimi na tuba. Ka yi nadama a zuciyanka, kai ɗan da na sani, kai in so shine samu ma kai kuka akan wannan laifi da ka aikata. Allah yana son haka. Shi Allah babu abin da yake so kamar ya gabawa ya zo gabansa bil inkisari wal kudu, ya kaskanta, ya zube, ya faɗi a hadaran Ubangiji. Babu abin da Allah yake so kamar haka. To annadamu alama fata, yin nadama akan abin da ya shige na laifin da ka aikata. Sannan muka ce annadamu alama fata shine sharaɗi na farko. Annadamu alama fata, na aikata laifin kaza, na yi nadama, ya Allah na yi nadama, ba zan koma laifin ba, an yafe. Na biyu istighfari. Istighfari da irin nau'o'in da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai astaghfirullah alazim wa atubu ilai, akwai riwayansa. Akwai astaghfirullah alazim wa atubu ilai, akwai astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, wanda wannan sigan shine sigan da kullum muke karanta shi a cikin wazifa. Akwai nau'o'in istighfari irin na waliyan Allah. Maulana Sheikh Ahmadu Tijani ya tabbatar da ya koyar da muridansa wannan istighfari, kuma ya ce wannan da Abdullahi ibn Abbas ya ce manzon Allah ne ya karantar da shi wannan istighfari, Allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Duk wanda yayi wannan istighfarin, ko mun girman laifinsa an yafe masa laifin inda ya karanta sau uku bayan kowace sallah, ba dai zauna ma da laifi a kansa ba. Ko nau'o'in istighfar da suke cikin littattafai da yawa, Allahumma inna li zunuban fima baini wa bainaka wa zunuban fima baini wa baina khalqika, Allahumma ma kana laka minha faghfirhu wa ma kana minha li khalqika fatuhammilhu anni wagnini bi fadlika innaka wasi'ul maghfira. Wannan ma ingantacce ne wadda mai Dala'ilul Khairat Jazuli ya kawo wannan nau'i na istighfari din. Ko nau'in istighfarin Sayyiduna al-Khidr alaihi salam, Allahumma inni astaghfiruka min kulli zambin Tubtu ilayka minhu summa uttu fihi wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsi summa lam ufi laka bihi wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fakhaladani fihi ghayruka wa astaghfiruka ya alim al-ghaibi wash-shahadati min kulli dhanbin aznabtuhu fi diya'in nahari aw sawadil layli aw sirrin aw alaniyatin ya halimu. Wannan ma ingantacce ne. To zaka ga akwai nau'o'in istighfari da yawa wanda a cikinsu akwai ƙasƙantar da kai ga Allah ta'ala da neman gafaran Allah ta'ala da nuna inkisar irin na bawa a gaban Allah ta'ala. To mutum idan yana yin yawaita irin waɗannan, to waɗannan su awwalul khutwa ne, wato farkon mataki ne na tafiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun faɗi cewa sharaɗin tuba na farko annadamu, nadama. Na biyu al-istighfaru, neman gafara, wanda dai shine na faɗa mana an dunkule shi cikin annadamu alama fata. Kuma mai Akhdari ya yi mana babban wasiya, wanda wannan wasiyan ya kamata duk wani bawa ya riƙe wannan wasiya. Wala ya qula hatta yahdini Allah fa innahu min alamatu shaqa wal khizlan wa tamsil basira. Karka ce sai Allah ya shirye ni, wannan laifuka da nake aikatawa ai shirya na Allah ne, sabila da inna Allah yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, dan haka Allah lokacin da ya gafarta mun zan bari. Wannan alama ne na al-khizlan, taɓewa, da ɗamsul basira, shafewan basira, da kuma amincewa wa shirin Allah. Kuma wala ya'manu makharallahi illa alqaumil khasirun, ba mai amincewa makircin Allah ko shirin Allah sai wanda yayi asara. Insha Allah za mu tsaya a nan wajen, sai kuma mun haɗu a darasin gaba. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.